الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarin godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan sati mai albarka. Kuma kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci da Allah yake nufa mu ɗan ƙari junanmu, wanda zai zame mana fazakir ne fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Tabbas ba wai abubuwan da muke faɗa mu ɗin ma mun tsallake su ko mun shallake kansu ba, sai dai abubuwa ne waɗanda komin abin da kake yi dama ba za ka iya cikawa 100% ba, sai dai ka yi iya bakin abin da za ka yi. Mu ɗin ma da muke faɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu isar masa koda da aya, sannan kuma wani lokacin mukan taɓa namu laifuffukan. A yau ina so ne in yi magana akan wasu gurare da ake so mu kiyaye a cikin gidajenmu. Wayannan guraren nan, ko babu komi dai ki sani cewa a matsayinki na 'yar uwa wanda Allah ta'ala ya baki daraja, kuma darajar ma irin na auratayya, kika samu ɗakin kai wayanda iyayenmu suke ce mai daɗi, uwa ba kwaɓa, uban kuma bayi da tsanani, ma'ana sai abin da kika so shine za ki yi. Kenan kin ga wannan ni'ima ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya miki, ki samu ɗakin kanki ke kaɗanki, ki bararraje ke kaɗanki. Kin ga wannan ai babban ni'ima ne, wanda duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata ibtila'i da samun miji aka rabu, ko kuma ta ɓangaren rasuwa ko ta ɓangaren ƙarewar aure, duka dai mun san ire-iren wa'innan abubuwan da irin yadda tashin hankula yake faruwa a tsakanin irin waɗanda suka samu kansu a wa'innan matsaloli. Wayannan abubuwa, kamar yadda kullum nake faɗa, abubuwa ne wayanda ko babu komi za mu kula da su, mu kiyaye su a cikin gidajenmu. Yana daga cikin ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana akan gida. Musulunci malamai suka tattauna da cewa ko su ma'auratayya, saboda irin wa'innan shaiɗanancin shaiɗanu ɗin, tunda dama minal jinnati ne wan nasi, a ciki akwai aljanu kuma akwai shaiɗanun mutane. Sai aka ce ko da da irin abin da kake yi irin na ka ɓoye bayyana asirin cikin gidanka, ba komi ne za ka fito ka bayyana ba, saboda a cikin aljanu da mutane akwai waɗanda suke da ciwon hasada ɗin. Ko ni'ima Allah ya maka na lafiya, ko na irin ka fi ƙarfin abin da za ka ci ko ka sha, to in kana yawan furuci da shi ko ka maimaita ko ka gwada irin kai kan alhamdulillah kaza kaza, idan suka kalle ka su abokan halitta, malamai suka ce ko aihuwa ne kai, ana samun in ɗanka ya taso su suna kallon wannan 'ya'yan, tunda dama tare kuke haihuwa, kuma muka faɗa ko ina suna nan akan dokin ƙofofinmu, Suna nan har a cikin karan hancin mu ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a khaishum ɗinka cikin ƙazanta ma suna kwana a cikin majina da dai sauransu. To sai aka ce ka kiyaye ko ki kiyaye a matsayinki na wanda ke ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa kula da hankali da lura da wannan gidan, ba gidan kawai ba, har shi mai gidan ma ana so ki kula da shi, ki kula da yaran gidansa, ki kula da kowa da yake tattare. To kin ga in wannan kulan ne kuma ya kama tun daga yadda zaki lura da ke fitanki da fitan waɗanda suke cikin gidan, da yadda zaki tsaftace cikin gidan, da yadda zaki kula da abin da yake cikin gidan na abinci ko makamantan waɗannan. Ta ɓangaren kowane abu ki riƙa ambaton Allah yayin da zaki yi saka shi, ko yayin da zaki yi amfani da shi, ko yayin da zaki aiwatar. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a gwada miki cewa manzon Allah yana yin abu kai tsaye ba, duk da ci Allah ne ya ce la yantiqu anil hawa, amma ya koya mana a cikin sunnoninsa ga irin yadda za mu tafiyar tun daga lokacin da muka shigo cikin gida da za mu dawo cikin gidajenmu. Ba ma cikin gidajenmu ba, a lokacin da za a kawo ki sabon gida ma, Musulunci ya ce ki ce bayan kin yi sallama da iyayenki da sauran abokan arziki da waye da waye, in kika zo shiga wannan gidan sai ki yi addu'a, ki ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan cewa har ki bar wannan guri babu abin da zai same ki da izinin Allah. Kin ga wannan tarbiyyar farko kenan. Kuma aka ce ki sako kafanki na dama, bayan dama iyayenki an san ko sabon guri ne kika koma, ko da ba ku iya dogon addu'a ba, saboda akwai addu'an da ya zo a cikin wani littafi na Imamu, na manta meye ne, Alwabil Sayyib. To wannan littafin akwai addu'a mai tsawo da malamai suka kawo akan cewa ki yi a zo a zuba miki. Malamai kuma suka ce ko yau damuwa ya dame ki a cikin gidanki, namiji zai yi nan, ke ki yi nan, kina ga kina iya bakin ƙoƙarinki, kin share, kin goge, kin wanke, kin yi, amma haka kawai sai wani namijin ya gwada miki kawai duk abin da kike yi ma bai san kina yi ba. Kin yi nan, kin yi nan. Ba kuka ne shine solution ɗinmu ba, babu zancen kuka a ciki. Kuka kawai zai zo ne yayin da ranka ya ɓaci. Dama wani lokacin in ka ɗan zubar da hawayen sai ka ji sanyi. Amma abin da Musulunci ya koyar maka ko ya nuna miki shine aka ce ki zauna, ko kuma ki yi alwala, ko kuma ki yi sallah, ko ki karanta Alƙur'ani, saboda ala bi zikirillahi tadma'innal qulub. Wannan kenan. To ko da ma dai baki iya wannan ba, an ce ko sharan gidan kika je, za a share gidan da za a saka kayanki, saboda ko ba komi wani ginin ma da ka ji sun ɗibga ashar, wani kuma tsohon kufayi ne, wani kaza da kaza ne, kuma dama a irin wa'annan guraren suke zama su wa'annan abokan halittar namu. Da haka sai aka ce kai iya bakin ƙoƙarinka ki karanta Ayatul Kursiyu, kina shara cikin gidan da shi, ki zo ki ɗauko, ki yi bismillah, ki ɗauko ƙul huwallahu, ki yi falaki, ki nasa, har sai kin share ko ina da ko ina, saboda wancan addu'an tana da tsawo. Shi ma malamai suka ce in kika yi da izinin Allah, to ko mu yanzu idan muka ɗauki tsintsiya, mafi yawanci damuwa ya maka yawa, kana Allah Allah ne ka share, bismillahin ma baka faɗa.